بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, da cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu aron rayuwa muka kai wannan rana ta Juma'a, wacce take 7 ga watan 3 bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wacce kuma ta yi daidai da 22 ga watan 9 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2023. Alhamdulillah, wannan rana ta dace da rana ta Juma'a, wacce take ɗaya daga cikin idoji da aka sanya mana a Musulunci, wadda duk sati al'umma sukan haɗu guri guda a bar masallatayya na anguwanni domin a zo a haɗu a gabatar da sallah ta Juma'a, wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ibadu da muka gabatar da waɗanda za mu gabatar, Allah ya karɓa mana. Kusakurai in sun auku ko za su auku, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Waɗanda suka rigaye mu daga cikin al'umma, ma'ana maluma da jagorori da sauran al'umma, muna addu'ar Allah Maɗaukin Sarki ya ji kansu ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba a masallatayya namu na Juma'a, akan gabatar da nasiha, wasu kalmomi da maluma sukan tsaya su gabatar da nasihu da irin mu almajirai domin tunatar da juna wasu kalmomi waɗanda idan Allah ya taimaka, komin ƙarancinsu aka ɗauka aka yi amfani da su, sai su zamo mana sila ta shiga gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Don haka ya sanya ake samun mintoci kaɗan domin gabatar da wannan nasiha, sannan kuma a karanta ko da aya ɗaya ce wacce za ta yi munasaba da abin da shi imam zai zo ya karantar mana ta harshen Larabci, da idan ya zo yana kuɗuba sai mu fahimci inda aka dosa, mu san cewa ga abin da ake magana a kansa. To a yau abin da ake so a tunatar wani abu ne muhimmi mai girman gaske, wadda bayan bautar Allah Maɗaukakin Sarki to yana biye da shi. Menene wannan al'amari? Shine birrul walidain, yi wa iyaye biyayya, wadda saninmu ne dukkanmu gaba ɗaya, babu wani wadda ya faɗo duniya haka nan kawai daga sama, kamar ruwan sama ya ɗigo ya faɗo ya tsaya. Duk wanda ka gani yana daddafe a bayan ƙasa, akwai sila kuma akwai sanadi. Kuma duk irin yanayin da ya zo duniyar, dole an samu uwa da uba suka haɗu suka haife shi, imma ta hanyar halal ko.
Ko in ma akasi ta hanyar da bata dace ba, Allah ya sauwaka. Saboda babu yadda za a yi mace ta haihu ba tare da ta taɓa gamuwa da wani namiji ba. Hakanan namiji shi kuma ba yadda zai yi ya haihu ba tare da wata mace ba. Wannan ya taƙaita wato akan Maryam alaihassalam, ita kaɗai Allah maɗaukin sarki ya keɓe da wannan, da Allah maɗaukin sarki ya samar da Annabi Isa alaihissalam ba tare da mahaifi ba, ya kuma samar da Annabi Adam alaihissalam ba tare da uwar ba, ba tare da uban ba, ma'ana ba mahaifi ba mahaifiya, saboda a nuna mana ƙudurar Allah tana ainihin da Allah yana da iko ta kowane irin hali ya halicci abin da yake da buƙata. Amma kaga daga halittar Annabi Adam alaihi salam, matarsa sai aka samar da ita ta jikinsa. Daga nan kuma fa babu abin da ya rage sai auratayya, sai a haɗa namiji da mace sai su samar da wa'yansu, a haɗa wa'yancan su samar da wa'yansu. To don haka wannan daraja da Allah ya yi mana, muka zanto waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya za mu yi tutiya da cewa muna da uwa, muna da uba. Ana tinkararka, ana kiranka, sai a ce wane ɗan wane. Akwai wadda za ta iya yiwuwa sai dai a ce ɗan wance, uban ba a san waye ba. Ba ana samu ba? Uban sai ya zanto ba a san ko waye ba. Me yasa? Saboda kasancewa shi hanyar da ya biyo ya zo ɗin hanya ce wacce bata dace ba, hanya ce wacce take Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara shaiɗan ya ƙawata musu suka yi abin da bai dace ba aka samar da shi. Sai kaga ana ta kalen yadda za a yi a samar wa wannan baba, sai dai a rungumo wadda za a rungumo sai a ce shi ne baban, wataƙila ma ba shi ɗin ba ne. A riƙo wani domin a dadara masa ya zanto shi ne babansa. Allah ya tsare mu ya kare mu. Amma duk wadda kaga Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da iyaye, to fa ya samu daraja wacce take mai girman gaske, ba 'yar ƙarama ba. Wannan al'amari kawai a ce mahaifinka da mahaifiyarka sun samar da kai ta hanyar aure, iya wannan kawai sun magata ba ɗan ƙarami ba. Shi kaɗai sun magata, saboda wa'yansu kamar yadda na faɗa bayan ba su samu haka ɗin ba. Amma kai sai ka samu cewa akwai jama'ar da suka taru da liman da sauran al'umma, aka haɗu aka ce za a ɗaura auren wance da wane, aka ɗaura shi, aka faɗi sadaki, aka faɗi ƙa'idoji. Jama'a kun shaida? Aka ce mun shaida. Aka samar da mutum ta wannan gefe, ta wannan hali, to ya ci nasara. Saboda iyayenka Allah ya taimake su, sun yi tsayuwar mai daka, sun kare kansu, har Allah ya taimake su suka samar da kai ta hanyar ta dace, to ka yi nasara, ka jefa ka caɓe. Yanzu me ya rage maka? Kai kuma ka yi ƙoƙari kaga ka yi musu biyayya, kaga ka yi musu ɗa'a wacce ta dace. Kasancewar muhimmancin iyaye a musulunci, Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi sai da ya gwama bautata masa da matsala da ta shafi iyaye. In ban manta ba, ko Suratul Isra, kowace sura ce, Allah yana cewa wa qada rabbuka. Wace sura ce arama? Isra'i. Yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya riga ya rubuta, ya wajabta, ya tabbatar kar a bautata wa kowa sai shi Allah ɗin. Da ya tashi sai ce wabil walidaini ihsana. Yace iyaye kuma ka kyautata musu. Kaga duk darajar iyayen, duk girman su, duk muhimmanci da suke da shi, sai Allah ce su a kyautata musu, ba bauta musu ake yi ba. Ubangijin shi ya ce shi ya hukunta, ya tabbatar a bautata masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, kar a haɗa shi da komi.
Su kuma iyaye a kyautata musu. Kasancewar Allah maɗaukin sarki ya sanya ka zo ta sanadiyyarsu, to kai musu biyayya, kai musu ɗa'a, kai musu abin da duk ya dace a shari'a ta musulunci. Sai Allah ya ce, imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Idan ma Allah ya ce mai iyayenka tir, duk lokacin da kuma za su yi magana, sai Allah ce ka ce da su, kai musu magana, magana wacce take mai karamci, magana wacce take mai daraja. Amma wani gun sai aka ce, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, sai ya ce fala tuti'huma. Idan kuma suka ce za su yi jayayya da kai su iyayen bisa ka haɗa ni da wani, to a nan kar ka musu da'a, kar ka musu biyayya, saboda ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙi ne na Allah. Anan ba dama ka yi musu da'a, ba dama ka musu biyayya. Saboda haka ‘yan uwa musulmai, iyaye suna da daraja, iyaye suna da muhimmanci, iyaye manyan mutane ne. Darajar da Allahu subhanahu wata'ala ya ba su ya sanya aka ce a yi musu, a kyautata musu. Kuma da aka ce iyaye, karkaci da cewa sai babana da mamana musulmai ne. A'a, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa in kana kafirai, ko da kafirai ne, ba su taɓa sanin meye musulunci ba, to ɗa'a wajibi ne mutum ya yi wa iyayensa, dole ne ya yi musu biyayya. Wataƙila ka ce, to ai lokacin da suka yi auren ba aure suka yi na musulunci ba. Amma sun yi aure irin nasu ai da suka saba, ko ba su yi ba? Me yasa musulunci ya ce idan suka musulunta dukansu biyu, sai aka ce sabata ala nikahihima? Idan suka musulunta, wataƙila auren da suka yi ɗin ba zama aka yi aka ce a wane da wane na karɓa na amsa, a kaza ka bani na baka, jama'a kun shaida. Haka ake yi? Ba haka ake yi ba. Amma sai musulunci ya ce idan suka musulunta, sai a ce su tabbata akan aurensu. To za ka yi sanya musulunci ya baka dama ko ya wajabta maka ka musu biyayya a inda duk ba za ka musu ɗa'a ba sai wajen saɓa wa Allah. Lokacin da duk suka ce abun da za ka aiwatar ɗin nan, ka hanga ka ce kaga Allah ya hana, ko ka hanga kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, to anan babu da'a, babu biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Babu da'a, babu biyayya ga duk halittacce wajen saɓawa mahalicci. Kuma lokacin da aka ce halittacce, uwa ta shiga, uba ya shiga, ‘ya'ya sun shiga, da sauran duk wanda ka sani, wanda duk kake ji za ka yi wa ɗa'a, to ya shiga ciki. Matuƙar ya yi karo da maganar manzon Allah ko ya yi karo da maganar Allah cikin umarnin da ya bayar, to anan ba za ka masa ɗa'a ba. In ya ga dama ya tsine ma ɗin, ba ta kama ka, saboda ba haƙƙinsa ba ne. Amma wataƙila cewa ya zo ka ebo min ruwa, ba ni kaza, ina da buƙata in sayi kaza, kuma kana da shi, zo in aike ka guri kaza, ɗaga mini dangata, gyara mini ɗakina, i mini kaza, wasu abubuwa dai da suka dace, sai ka ce ba za ka yi ba, to anan in yama tsinuwa za ta kama ka, saboda haƙƙi ne nasa ka masa, sai ka ƙi ka masa. Abun baƙin ciki a yanzu da muke ciki, bala'i da ake ciki da musiba da ake ciki, Allah ya sauwaƙa. Yanzu akasi aka samu, za ka samu ‘ya'yan su ne iyayen, iyayen su ne ‘ya'ya, saboda musiba. Lokacin da duk ɗa ya ga ya samu wani abu, ya zama wani abu, ma'ana yana da kwabo, babansa kuma bayi da shi, to a lokacin gidan shi ke karɓan mulki. Babansa ba zai ce komi ba, bare ma uwa, bare sauran al'umma, ba wanda ya sai ta kara. Shi kuma uban sai ya amince, ya yadda duk abin da za a ce ku samuwa ne, ya miƙa wuya, saboda Allah ya yi shi talaka. Shi kuma ɗan sai ya ɗauki girman kan, sai ya ɗauka ya sa wa kansa, ya riƙe, ya ce eh, ya yadda shi ne babba ɗin, saboda tsabar lalacewa da jahilci. Duk yadda ka kai, duk yadda ka girma, to ba za ka wuce iyayenka ba, saboda sun samar da kai lokacin da baka san za ka samu ɗin ba, sun rene ka lokacin da baka san za ka rayu ba. A lokacin da aka haifi mutum yana jariri, Ana iya ajiye shi, cinnaku da abubuwa na ƙwari ma za su iya kashe shi, ko ba za su kashe shi ba? Za su kashe shi. Amma aka reni ɗan adam, ka duba yadda uwa take da muhimmanci, ko in ce uwa yadda take buƙatar ɗanta, uwa yadda take wahala akan ɗanta. Har Alƙur'ani ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Ɗaukan ciki zuwa yaye wata 30 take fama da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani sahabi yake tambayansa, ya Rasulallah, waye ya kamata in kyautata wa, in wa biyayya? Sai ya ce ummuk. Ya ƙara tambayansa, wa zan kyautatawa? Ya ce ummuk. Ya ƙara tambayansa, wa zan kyautatawa ya Rasulallah? Ya ce ummuk. Ya tambaye su na huɗu sai ya ce abuka. Ka duba uwa sanda aka faɗa su uku. Wa zan kyautatawa? Ya ce mahaifiyarka. Ya ƙara tambaya, mahaifiyarka. Ya ƙara tambaya, mahaifiyarka. Na huɗu sai ya ce babanka. Wataƙila wani ya ce to me yasa aka fifita uwa a wannan gefe fiye da uba? Suna nan da yawa kuwa. Wahalar da uwa take sha wajen ɗaukan ciki za ka yi mamaki. Wata mace idan ta samu cikin ɗanta, abincin duniya ba zai taɓa zama a cikin cikinta ba sai cikin nan ya yi wayo. Haka ga za ta lalace, ta rame, ta ƙwanjame, kai ka ce ka hure ta ta faɗi. Sanadinka, dalilinka da kake cikin cikinta. Wata in ta samu ciki ba za ta ji hankalinta ya kwanta ba sai ta je ta buɗe masayi, ma'ana shadda, ta sunsuna, ta sa kanta ta sunsuna sai ta ji daɗi. Kai kuma lokacin toshe hanci za ka yi, ba ka so ka ji. Lokacin da take murɗeɗeniya da wahala na wannan ciki, kai fa iyakanka ido, ko me kake yi? Iyakarka ido. Wahalar ka ɗaya sai in ce watakila in an buƙaci magani ka saya, ko? Da mai sayan magani da wanda yake ji a jiki, wane ne ya fi wahala don Allah? Ba amsa. Ta take ji, mai ji a jiki shi yake wahala. Ba mamaki kai watakila baka da kuɗin ma dole sai ka zuba mata ido. Ita kuma yana nan a jikinta, ba yadda za ta yi ta cire. Don haka yasa Allah maɗaukakin sarki ya bata muhimmanci, ya bata daraja. Ya zanto ita ce za a fara kyautatawa kashi uku kafin a iso wajen mahaifi. Akwai namijin da zaka samu ma tana nan idon ta biyu tana zanne tana fama, shi yana ta sharar bacci har da gwarci, kwar kwar yana bacci, ita tana nan tana fama. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Mai ɗan tausayi shine zai tashi ya ce to Delu, me ya faru ne, me kike so? Hankalinsa ya ɗan tashi. Amma wani gogon ba abin da ya shafe shi. Wani ma ɗakinsa daban, yana can yana baccinsa, tana nan tana shan wahala. Wataƙila ma ya ce shi ta dame shi, da Allah ki koma can, da Allah ki tafi. Da kai aka yi fa, ko ba da kai aka yi ba? Da kai aka yi. Da ya kamata ka dawo ka tausaya mata, ku zanna ku zare ido tare, saboda wahalar tare za ku sha ta, kai ma ka ji wani abu na rashin bacci. To don haka Allah maɗaukin sarki ya ba su muhimmanci, ya ba su daraja. Amma yanzu za ka samu ‘ya'ya ba wadda suka fi renawa irin uwa. Haka ne ko ba haka ba? Ba abun mamaki ba ka samu ɗa in ya kaura wa uwarsa tsawa yanzu sai ka ce da wani jariri yake, kuma ita ta haife shi. Ce ni fa kin matsa mini, wallahi tallahi kin dame ni, idan kuma kika sa kaza kaza, har yatsa zai nuna mata, saboda ta zama banza a gurinsa a yanzu ya girma. Kar ka manta kuma na faɗa baya, lokacin da kake jaririn nan ita take tattali, ko ba kai ita take tattali ba? Shi baba baya goyo, ko yana goyo? Wani ma baya riƙe ɗa lokacin da yake jariri sai ya fara tafiya ya kama riƙe hannunsa. Haka ne? Ita take fama cikin dare yana kuka yana ihu, wata rana ta ɗau abinci tana ci ya tsilla mata fitsari a ciki, ta ɗebe wajen fitsarin ta ci sauran. Kai ba abin da ya shafe ka. Don haka ya sanya ta zanto tana da muhimmanci. Wata rana wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tafi aikin hajji, ya ɗauki mahaifiyarsa a baya, duk wani guri da ake aiwatar da ayyuka na hajji, Safa da Marwa, ina, ya goye ta a bayansa, ya sa ta a baya yana wannan aiki sai da aka gama kaf.
Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulullah, kaga ɗawainiyar da na ɗauka da mahaifiyata, duk wannan aiki da aka yi tana nan a bayana, ya Rasulullah. Yanzu cikin wannan abun da na yi, ya Rasulullah, na biya haƙƙin mahaifiyata?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Nishin naƙuda ɗaya baka biya ba, nishin naƙuda ɗaya baka biya ba." Wataƙila baka san nishin naƙuda ba, ya ka san nishin kashi ko baka sani ba? Waye baya kashi? To nishin naƙuda ya fi nishin kashi. Kuma yanzu kamu in ka tsuguna za ka yi kashi sai ka yi nishi 10 ko sama da haka, ko ba haka ba ne? Ina ga haihuwa, wa ya san iya bala'in da ake ji? Wa ya san iya musiban da ake ji? Sai su da suke haihuwa. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, nishin naƙuda ɗaya baka biya ba. To kar ka manta kuma can baya na yi ma magana, in ta ɗau cikin nan wahalhalun da take ji, ba za ta ci abinci ba, in ma ta ci duk abin da ta ciki waje yake, hankalinta ba zai kwanta ba, sai ta je ta leƙa wani gurin da bai dace ba, kai bai kamata ka je gun ba, ita gurin ne ya mata daɗi, gurin ya kwanta mata a hankali, shi zai kwantar mata hankali. Kuma hakan za ta yi dole, shi ne kwanciyar hankalinta. To don haka ‘yan uwa musulmai, mazanmu da matanmu, kowa ya tabbatar a ransa, ya sani iyayensa suna da muhimmanci. Idan kuma mutum bai wa iyayensa biyayya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an rama. Idan ka wa iyayenka wulaƙanci biyu, akasi kaɗan daga ciki amma huɗu, amma huɗu, sai an ci riba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Birru aba'akum tabarrakum abana'akum." Ku wa iyayenku biyayya, kuma ƴaƴanku sai su muku biyayya. Idan ba kuma iyayenku biyayya ba, to kuma ai akasi ko ba a gaya ma ba, haka maganar take. Wata kissa da ake bayarwa, wata rana wani mutum ya haifi ɗa namiji, suna nan ɗan ya girma, suna noma irin dai ɗa da uba, ana taɗi, ana taɗi, sai musu ya kaure. Da ke ɗan ba na gari ba ne, yana ɗaga hannu kawai sai mari uban. Kau ya sa masa mari. Kuma bai ce komai bai, shiru ya haƙura ya bashi. Ana nan shi ma Allah ya azurta shi da mata, shi ma ya aure, kuma haihuwar farko sai Allah ya bashi ɗa. Kakan kuma Allah ya taimake shi aka yi tsawon kwana. Ana na aka je, kaka na gefe yana noma, shi kuma kasan tun da yanzu tsoho ya tsufa, saransa daban da na masu ɗan girma ko masu ɗan ƙarfi. Suna gefe suna noma, suna noma, me ya haɗa su oho, shi dai kaka bai sani ba. Abin da zai gani kawai an yi sama da uba, an naka a ƙasa, an naushe shi, sai ce, "Wayyo, ai ka wuce yadda ya yi mini, mari na kawai yayi, kai kuma ka ɗaga ka doka." Allah ya tsare mu ya kare mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.